Ka karanta wannan sura na Suratul Kausar, adadin da za mu yi bayani a yanzu, ka sha mamaki irin fatahi na alkhairi da fuyudat da zai kwaranyo a gare ka da samun kuɗi kamar saukar ruwan sama. Alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam, daraja ta wannan sura, Suratul Kausar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bihi ar-ragaib wa husnal kawatim wa yastasal gamam bi wajhihi al-karim wa ala alihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi'adad kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel na mai albarka. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe a wannan channel namu da kunna ƙararrawar sanarwa ta yadda koyaushe muka sa fa'ida zai samu isowa zuwa gare ku. Sannan kuma yau tuntuni muna tare da kai, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel na mai albarka. Yau mun zo muku da wannan sirri mai tarin daraja da albarka na wannan sura mai tarin mu'ujizozi da asirarai wanda ba su da iyaka, ba su da iyaka, ba su da iyaka. Wannan sura, sura ce mai girma wanda aka saukar da ita a dalilin da kafirai suke magana akan duk ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam mazaje suna mutuwa ba shi da magaji. Suke magana akan haka, Annabi bai da magaji, ba wanda zai gaje shi, irin shi ne mai yankakkiyar baya za a ce, irin ba shi da wannan. Sai Allah ya saukar da wannan sura yana mayar musu da martani: inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. To ko a iya nan aka tsaya, an san girman Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurin Allah. Duk abin da Allah ya saukar da mai da martani cikin lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kusan abu ne mai matuƙar daraja da girma, abu ne mai matuƙar daraja da girma, abu ne mai matuƙar daraja da girma wanda ba zai yiwu mutane su iya risko darajar wannan sura ba. Da duk ƙoƙarin da za su yi, sai dai su yi su samu iya abin da suka samu, su bar iya abin da suka samu, don Alƙur'ani kogi ce wanda ba ta da iyaka, sai dai kowa ya zo da ɗar alluran shi ya ɗan ɗona abin da ya ɗona ya tafi. To Suratul Kausar tana da mu'ujizozi, yana daga cikin mu'ujizozinta na adadin kalmomin da ke cikin Suratul Kausar, adadin kalmominta 10 ne. Sannan adadin harufan da aka ba a maimaita su ba 10 ne, da wanda aka maimaita su ma 10 ne. Sannan adadin harful alif shine aka fi maimaita shi a Suratul Kausar, shi ma harfai 10 ne. Sannan harafin ra da ya ƙare daga kowane aya, inna a'tainakal kautsar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, kowace aya na Suratul Kausar ya ƙare da harafin ra ne. Sannan harafin ra in aka duba a huruful hija'i, ma'ana in aka koma alifin ba'un, to harafin ra'un shi ma harafi ne na 10 a cikin harafin huruful hija'iyya. Sannan har ai surorin da aka sauke su wanda ƙarshen su ya ƙare da harafin ra su 10 ne a cikin Alƙur'ani. Sannan inna a'tainakal kautsar ne na 10. To kun ga ko irin wannan lissafe-lissafen ya isa ya sa ka mutum ya gane fa akwai wani sirrin mai girma, akwai sirri mai girma na gaske da Allah ya ajiye a cikin wannan sura. To wannan sura akwai asraru asraru Ga duk abin da mutum yake so, wannan sura ya tanada na sirrori daban-daban. Ga mai son matar shi ta rinƙa mai so matsanancin soyayya, ko mijinki ne ya rinƙa son ki sosai, in kika riƙe wannan sura akwai asraru daban-daban masu abin ban mamaki akan haka da duk dai. To amma fa'idan mu a yau shine akan wanda ƙunci ya mai yawa, wanda ke son Allah ya azurta shi da arziki, arziki cikakkiya, arziki da farin ciki da nutsuwa. To aka riƙe wannan fa'ida da za mu bayar a yau, za a sha mamaki, za a gode ma Allah alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum zai iya riƙe wannan sura akan Allah ya wadata shi da arzikin da baya yankewa. Ya riƙe Suratul Kausar yana karanta ta ƙafa 10 bayan kowace sallah ta farilla, sannan kafin ya kwanta bacci ma ya sake maimaitawa ƙafa 10, ya dawwama akan haka, ya sha mamaki irin na faidoji da zai rinƙa sauka a gare shi na alkhairi da buɗi ta inda baya zato. Sannan wanda ya riƙe wannan sura ranar Juma'a, ranar Juma'a ya karanta wannan sura ƙafa 100 bayan sallar la'asar, kafin sallar magrib ake karanta wannan sura ƙafa 100. Amma kafin a karanta suran, kafin mutum ya karanta suran, ana so ya karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kowace irin siga na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya karantawa. Ya karanta ƙafa 100 ne, ƙafa 1000 ne, iya gwargwadon iko. Bayan ya karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa 100, to sai ya hau karanta wannan sura, ya karanta ta ƙafa 100 ita ma. Bayan ya karanta wannan sura ƙafa 100, sannan ya sake karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam abinda iya gwargwadon da zai iya, 100 zuwa sama. To insha Allahu sai ya riƙe wannan zuwa sati ɗaya, ya sha mamaki irin na kwaranyan alkhairi da samun arziki da samun kuɗi kamar saukar ruwan sama alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga wanda zai iya karantawa ƙafa 1000 kuma, wallahi Suratul Kausar mutum dai ya jarraba ya gani da kanshi. Wanda zai iya karanta ta ƙafa 1000 bayan ya yi salatin Annabi, ya karanta Suratul Kausar ranar Juma'a bayan sallar la'asar kafin Magrib, bayan salatin Annabi ƙafa 100 adadin abin da ya samu, sannan ya karanta Suratul Kausar ƙafa 1000. Bayan ya idar ya sake salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam 100 ko abin da ya samu, sannan ya riƙe zuwa kwana 7, ya sha mamaki irin alkhairin da zai samu, wanda sai wanda ya gwada ne shi zai ba da labari. Wannan sura sura ce mai matuƙar girma da abin ban mamaki. Wannan haka sirrin yake. Allah ya karɓi addu'o'inmu. Sannan a tsaya da yaƙini duk lokacin da za ka yi. Allah ya ce ana inda zanna abdi bi wa ana ma'ahu iza da'ani. Ina nan inda bawana yake zatona, kuma ina tare da shi duk lokacin da ya roƙe ni ko ya ambace ni. To sai mu kasance cikin yaƙini akan Allah fa zai mana, tunda mutane da yawa sun yi, Allah ka musu, ni ma za ka mun. Mutum ya jarraba ya sha mamaki. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.